Assalamu alaikum. Barkanka da zuwa Abia Tutorial Class. A yau muna so mana magana akan arithmetic operation. Kafin ka fara any calculation da za aka baka, ya kamata ka san arithmetic operation. Mene arithmetic operation da nake magana kai shine kamar addition, number one kenan. Muna magana akan addition, sai me? Subtraction, number two. Subtraction, sai number four, number three muna da division, muna da multiplication. To, wayannan su ne arithmetic operation da nake magana a kai. Kafin ka fara kowane calculation, ya kamata ka san meye wayannan. Kaga idan ka san meye wayannan, to ka san me kake yi kenan. Kaga addition, idan duk inda ka ji an tambaya an ce maka addition, ana so ka haɗa lambobi ne ko kuma number. Yadda an baka two number ne ko kuma an baka three number ko kuma dai mai hawa ko dai duk number mai yawa. To, a nan kuma ana magana kan subtraction. Subtraction ana so ka cire ne, cire number da ake so ka shine kamar an baka number ko kuma ana bin ka bashi ko kuma duk dai shine ka cire number, shine ake magana kan subtraction. Sai division, ana so ka raba, kamar an baka number ko kuma an baka abu ne aka ce ka raba mutane, shine ake magana kan division. Sai multiplication, ana so ka linka abun, shine ake so ka yi multiply nashi. To, a nan bari mu gwada ɗaukar example akan addition. Shi addition dama kamar haka, example nashi shine sign nashi. Haka sign nashi kamar haka, shi haka yake. Shine sign nashi kamar haka, plus. To, subtraction shi kuma sign nashi shine kamar haka, muna da minus. Sai division shi kuma shine sign nashi kamar haka, muna da division. Sai multiplication shi kuma sign nashi kamar haka, muna da multiplication. So idan zan gwada mana example na wayannan sign ɗin gaba ɗaya shine kamar haka. Bari mu ɗauki na first one, addition. Add, addition, wannan addition kamar haka, sai mu ce addition shine wannan, sai mu ce 2 plus 2 which is equal to 4. Another, muna da wani kuma sai ka ce za ka iya cewa 1 plus 1, kaga zai baka kenan 2. Wannan ka haɗa ɗaya da ɗaya, kaga idan ka haɗa ɗaya da ɗaya dama zai baka biyu, ka haɗa biyu da biyu kaga zai baka huɗu. To, haka sign addition yake. Kaga subtraction kuma, kaga kamar kana da subtraction, kaga sai mu ce sub, kaga shi kuma wannan shine addition, wannan shine subtraction. Sub kuma shine kamar an baka 3 minus 2, kaga zai baka kamar ana kana da uku ba ana bin ka biyu, kaga idan ka bar maka sauran maka ɗaya. Kamar nan kuma ana bin ka biyu, a no, kana da biyu ana bin ka uku, kaga sauran maka bashin ɗaya kenan ka bar. To, kaga shine sign na subtraction. Sai kuma me? Division. Division kaga shine divide. Divide kamar yanzu an baka abu shida, shine kamar 6, mu ce 6 divided by 2, wannan da yake da wannan, mu ce 2, bari mu goge wannan, sai mu ce divide by 2. Kaga an baka shida ne karɓa abu shida ne karɓa mutane biyu, kaga za su samu uku. Kaga nan ma da yake da ka ce 4 divided by 2, kaga abu huɗu ne karɓa mutane biyu, kaga za su samu biyu biyu ko. To, sai wani zo multiplication, shi wannan linkawa kenan. To, bari mu magana kan multiplication, multiply ko. Sai mu ce to nan ana so ka linka, kaga kai ne kana da 2, sai mu ce multiply by 2. Kaga wannan shine sign nashi, mun ce multiplication ba, kamar 2 times 2, biyu sau biyu, kaga biyu sau biyu kana da me? Kaga kana da huɗu ko. Sai mu ce biyu sau ɗaya, kaga biyu sau ɗaya biyun ka ne ba zai canja ba, kamar haka biyu sau ɗaya, kaga biyun ka ne ba zai canja ba, biyu sau ɗaya sau ɗaya, kaga kana da biyun ka ko. To, wannan su ne example ɗin da nake magana kan arithmetic operation. Da mun yi magana kan addition, mun yi magana kan subtraction, mun yi magana kan division, sai muka yi magana kan multiplication. A dukkan tun kafin ka fara any calculation da aka baka, ko a makaranta ko a gida, ko wani lissafi ne da aka baka, to ya kamata ka san wayannan. A'a, rabawa za ka yi ne, a'a, cirewa za ka yi ne, a'a, abun nan haɗa su za ka yi ne, ko kuma za ka linka shi ne. Kaga duk idan ka san wayannan, kaga lissafi zai zama to maka da sauƙi. Kaga duk idan ka san su kenan, ka koyi maths kenan, amma ka fara ne bayan wannan baka gaci ba kenan. Kaga duk inda ka ce, duk inda aka tambaye ka maths, sai ka ce to kowa ya je koyi arithmetic operation. To, wayannan su ne arithmetic operation da muke magana akai. Duk inda ka ji an ce maka arithmetic operation, arithmetic operation, to su ne wayannan.
Shikenan, na gode da ganin.